Yake cewa annal kinayata la yaqa'u talaqu biha. Wato kinaya shine kaman a ce metaphor. Kinaya idan aka yi a magana, shika baya aukuwa, yace illa bi niyyatin, har sai an yi niyya. In ba a yi matsayin mijin da ya ce wa matarsa ta tattara kayanta ta tafi gidansu, ya ce kuma zai turo mata da takardar saki ne, zai turo mata takarda ne na saki, amma bai turo ba. Na gode. Sannan wannan saki ne ko ba saki ba? Ok, wannan saki ne ko ba saki ba? A magana mafi inganci, in a yadda kika faɗan nan haka ya faru, to ba saki ba ne, har sai an yi me? Sai an tambaye shi. Idan muka duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 13, namba na 76, ya amsa wannan tambaya da yake cewa annal kinayata la yaqa'u talaqu biha. Wato kinaya shine kaman a ce metaphor. Kinaya idan aka yi a magana, shika baya aukuwa, yace illa bi niyyatin, har sai an yi niyya. In ba a yi niyya ba sai aka yi kinaya, shika bai auku ba. Kawo mutum ya ce je ki gidan iyayenki, wannan bai zama ya sake mace ba. In ya ce tafi, ba na son ganinki, a magana mafi inganci ya ce bai saku ba, don ya fara ba da fatawar da cewa wasahih annal kinayata la yaqa'u talaqu biha illa bi niyyatin. Wannan shine kaulin maganarsa. Ita kinaya, shika baya aukuwa har sai yayi niyya. Don haka a ka'idan musulunci, in mutum ya ce wa matarsa je ki gida, sai a kira shi, sai a tambaye shi, sai a ce me kake nufi da je ki gida? Da ya tashi magana sai ya ce shi abin da yake nufi, niyyarsa shine ya sake ta, to anan shika ya auku. Idan da aka tambaye shi me kake nufi, sai ya ce a'a, shi ba shika yake nufi ba, iya nufin ta je gida a mata nasiha ne, to shika bai auku ba. Saboda me? Saboda shika yana aukuwa da niyyar da miji yayi ne. So da haka kauli na kinaya shi kadai ba isa a kansa a ce aure yana nan ko ya lalace ba, sai dai a ɗauki al'asulu shine albaqa alal asl, sai a kaddara har yanzu ba za mu ce matarsa ba ne, ba za mu ce ya sake ta ba, har sai mun kira ta mun bincike, mun kira shi mun bincike shi, shin da ka koro ta gida shika ne? In yace shika dai, to anan sai a ce to daga ran da ta zo sai a fara irgenta na me? Na idda. Inda ya zo sai ce a ba shika ba ne, to bai auku ba. To amma anan cewa ai zai turo takarda, kaga bayan je ki gida yace zai sake ta. To in mutum ya ce zai yi, a musulunci ba a ɗauka yayin har sai yayin. Faɗan ba magana ba ne, ba hukunci ba ne, sai yayin. Sai ce zai turo takarda. In ya turo miki takarda, shika bai auku ba. In bai turo ba, har yanzu kina matsayin matar sai ran da ya turo. Idan kuma zaman ya ishe ki, ana iya kiransa a tambata, to ka ce za ka takarda ba mu gani ba. Sai ya ce a'a, daman ai takardar yana so sai rana kaza ne, ranar ba ta yi ba. To sai a jira shi a gani. In kuma ya ce takardar a'a, ba ta shikan ba ne, shikan takardar a mata nasiha ne, to anan sai a ce shika bai auku ba, ko da ya turo takardar, kuma ko da bai turo ba, tunda yayi bayanin me yake nufi. Ibnu Usaymin rahimahullah sai ya ce kuma iya da muhimmanci mu riƙa kyautata wa mata da musu alheri, kamar yadda manzon Allah yake mana wasiya babu dare babu rana. Kar mu zama masu yin wasa da irin waɗannan abubuwa da ya shafi ibada ta aure. Mu zama masu mutunta mata, masu kyautata musu, masu haƙuri da kurakuransu iya gwargwado, da kuma nusar da su yadda za su gyara. Ya kafa hujja da kuma hadisin da manzo Allah ke cewa istausu bin nisa'i khaira, hadisin Bukhari na 3331, da yake ina muku wasiya da yi wa mata alheri. Ya ja hankalinmu da cewa mu zama masu me? Masu yi wa mata alheri. So irin waɗannan kalmomi ɗin a daina yin aiki ma da su, yana cikin muzantawa. In kana son a mata nasiha, ɗauke ta akan mashin ɗinka ko ka ɗauki mota ko abin da Allah ya baka, ku tafi gidan a mata nasiha. In ba haka ba, ka je ka gaya wa iyayen, baffa, wance tana kaza da kaza, nayi nayi ta ki gyarawa, ina son na turo ta da Allah a ja kunnanta. To in ka zo sai ka ce to je ki gida, na riga na gaya baffa, ki je ki gan shi. To wannan yayi. Amma in ka ce kawai tafi, mafiya yawa idan ka faɗa sai ka sa iyayen a damuwa.